Takun saƙa mai tsananin sarƙaƙiya yana faruwa tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Mali, wanda a halin yanzu har ya kai ga ƙasar ta Mali tana ba ma ƙasar Algeria lokaci da wa'adi wanda za ta maido mata 'yan ƙasar ta wanda ta ba su dama su shiga cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. A sanin kowa dai, ƙasar Algeria da kuma ƙasar Mali ƙasa ne maƙwabtaka wanda suke ga maciji a 'yan shekarun baya, sai dai a 'yan shekarun kusa-kusan nan, shekara 1.5 zuwa shekara 2, akwai takun saƙa wani tsananin ƙarfi tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda duka wannan ya samo asali ne bisa wani ɓoyayyen sirri, wanda a 'yan shekara guda da wasu 'yan watannin da suka gabata, ko kusa da shekara guda, ƙasar ta Algeria, ƙasar ta Mali ta kama ta da cin amanarta, inda take satar mata mai na gas wanda ake amfani da shi, wanda a hukumance ƙasar ta Mali take saida ma ƙasar ta Algeria, ita kuma take saida ma ƙasashen Turawa, wato Turawan Yamma. Hakan ya sanya ƙasar ta Algeria ta dakatar da tura manta na gas zuwa cikin ƙasar ta Algeria. Hakan ya sanya ƙasar ta Algeria ranta ya matuƙar ɓaci. Dalilin ya sanya ƙasar Algeria ta tona mata asiri akan yadda take sata arzikinta ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da duniya ta sani ba. Duk da kasantuwar wannan bayanin ba kowa ya sani ba, amma abu ne wanda ya ɗan ɗau lokaci da farawa, ya ɗau lokaci da faruwa. To, dalilin da ya sanya muka kawo muku wannan bayani, muna so ne mu fara yi muku bayanin dalilin takun sakar nasu ne daga tushe. Wannan shine dalilin da ya sanya ƙasar ta Algeria da kuma ƙasar Mali suka samu matsala, wanda a baya bayan nan ma haka ƙasar ta Algeria ta ɗauke jakadanta wanda yake ƙasar ta Mali, inda a halin yanzu ofishin shi ma a rufe yake. Sai kuma a baya-bayan nan wanda rikicin ƙasa na Mali, wato rikicin gida tsakanin sojojin da suke jagorantar mulki, sojojin fama, da kuma ƙungiyoyin nan na tawaye wanda ake ma laƙabi da Azawa, da rikici ya shiga tsakanin su da ƙasar ta Mali da kuma sojojin ƙasar, wanda sojojin ƙasar na Mali su ringa kai har-hare a cikin garuruwan da 'yan tawayen suke zaune, wato Tinzaouaten. Hakan ya iya sanya 'yan tawayen suka fantsama cikin ƙasashe daban-daban, wanda ƙasar Algeria ita ce ƙasar da ta ba su matsuguni. Duk da kasantuwar ƙasar ta Algeria tana da matuƙar tsanani wajen shiga, amma ta ba ma wannan 'yan tawayen damar shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, har ma ta ba su damar shiga cikin ƙasar tata riƙe da makamai. Wannan dalilin ya sanya ƙasar ta Mali take kallon ƙasar ta Algeria a matsayin munafukar ƙasa masu yin abubuwa da dama wanda ba su kamata ba. Hakan ya sanya shugaban ƙasar na Mali da kuma wasu bayanai wanda suka yi nuni a yau nan ƙasar ta Mali ta ba ma ƙasar ta Algeria awa 24 akan ta mayar mata da duk wasu mutanenta wanda ta buɗe ƙofa suka darari cikin ƙasar ta. Hakan kuma ta ƙara mata da bayani akan cewa duk abin da ta gani ya faru, idan har ba ta ba ma wannan mutanen umarnin su koma inda suka fito ba, wato 'yan tawayen nan su koma cikin ainihin ƙasar su da garuruwan su, su ce can rikicin gida na gida ne, idan ba su da damar da za su yi sulhu, to kada su sake ɗaukar musu, kada su sake ba su damar shiga cikin ƙasar su kamar yadda suka ba su a 'yan kwanakin da suka gabata. Sai dai duk da wannan kashedin da ƙasar ta Mali ta aika ma ƙasar ta Mali, bayanai sun yi nuni da cewa ƙasar ta Algeria ta yi gum da bakinta, inda wayan magana suke cewa wai shiru ma magana ce. To, wasu dai suna fassara wannan shiruƙin na ƙasar ta Algeria, to bara mu ƙi mayar da su magani abin da za su iya, ko kuma ba za mu ce komai ba, za mu ƙyale su tunda mu ne ba mu da gaskiya. Wannan shirin nasu dai ya yi nuni da abu biyu, su ne makamantan wannan. Sai dai kuma wasu bayanai sun yi nuni da cewa a yanda wani ministan tsaro na cikin ƙasar ta Algeria a 'yan watannin da suka gabata ya yi wani bayani mai kama da cewa wai suna da gaskiya akan dalilin da ya sanya suka ba ma 'yan tawayen Mali, a 'yan tawayen Azawa da damar shiga cikin ƙasar ba, wato suna da wani hamzari da za su iya ba ma duniya, inda suka yi nuni da cewa su a matsayin su na ƙasa wadda suke maƙwabtaka da ƙasar Mali ba za su so a waye gari a ce ana ta rikici wanda ya kai ga ana ta kashe rayuka ba. Hakan ya sanya suka ba ɓangaren guda shigowa cikin ƙasar su domin su samu mafaka na ɗan wani lokaci, wato kafin rikicin ya lafa, inda suka yi nuni da cewa wai su masalaha suke so, shine dalilin da ya sanya suka ba ma 'yan tawayen wannan dama suka shiga cikin ƙasar su. Haka zalika suna tsoron abin da zai iya faruwa idan har wannan rikici ya ci gaba da ruruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan dalilin ne ya sanya suka ba ma wannan 'yan tawayen damar shiga cikin ƙasar su. To, ayar tambaya a nan, me ya sanya suke kama wanda suke shiga cikin ƙasar su domin gudun hijira da kuma wasu bayan Allah wanda suke shiga cikin ƙasar tasu domin abin da za su ci? Duk da kasantuwar yawancin masu shiga cikin ƙasar tasu wasu suna bi ne domin wucewa, amma suna gallaza musu game da wulaƙanci, wanda ta dalilin gallazawar da suke musu an sha rasa rayuka wanda ya fi a ƙirga. Wannan shine dalilin da ya sanya aka ce wannan ƙasa ta Algeria ƙasa ce wadda take da wata ɓoyayyiyar manufa ko kuma aƙida. Shin kuma kuna kallon ƙasar Algeria a matsayin munafukar ƙasa ko kuma ya? Ku bayyana mana.